Lokacin da aka yi maganan addini, to ana magana ne akan abin da ake yinsa da gasken gaske. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Domin ya zama guziri mai kyau gare mu a rayuwar duniyarmu da kuma haɗuwarmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi zuwa ga hanya madaidaiciya. Babu yadda za a yi ka iya dacewa da mutum zai fahimci kimar addini, zai fahimci kimar tauhidi, zai fahimci kimar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya fahimci abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Wannan shine da ɓata. Domin duk abin da mutum ya samu a wannan rayuwa, duk wata dama da mutum ya samu a wannan rayuwa, damar takaitacciya. Dacewa da abin da za ka rabauce shi a gobe kiyama. Ni'imomi tunawa da ni'ima ko ni'imomi da Allah ya ni'imtar da kai su shine domin su daidaita al'amarinka, su daidaita tafiyarka. Subhanahu wata'ala ya ni'imtar da shi su waɗannan ni'imomin, ba zai taɓa tafiya akan turba ta shirya. Da ka san su da wadda aka ambata maka, wannan shi ke sa bawa ya samu tsayuwa, ya samu daidaituwa akan tafarki madaidaici. Jama'a, a saurara. Idan ka duba Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu ɗora wani akan hanya madaidaiciya, to Allah sai ya dinga ankarar da shi ya lura da ni'imomi ga hanya madaidaiciya, sai ya dinga ankarar da su zuwa ga ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su shi. Idan ka ga mutum ya shiga harkar wannan hanyar saboda rashin dubi zuwa ga abin da Allah ya mishi. Idan mutum zai kalli abin da Allah ya mishi, rayuwa ta kowane gefe na rayuwa, gaba da baya, hagu da Domin su samu tsayuwa akan turba madaidaiciya. Ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard. Ya ku mutane, ku tuna ni'imomi da ci koma bayan Allah, yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wanda zai iya azurta ku sama da ƙasa. La ilaha illa huwa. Yanzu ba.
Idan suka gama, in kan gama karatu za su tace wannan hayaniya. Sai zama karatu.
To ai ni ne yake ɗaukar. Tuna ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kai. Sai ya ce yanzu za ka dubi abin da Allah ya maka, rufin asirin da Allah ya maka, ni'imomi da Allah ya ni'imtar abin bauta koma bayan Allah, saboda ka san abin da Allah ya maka na ni'imominsa, wadda duk wadda za ka riƙe koma bayan Allah ba zai iya azurta ka da waɗannan ababa ba. Ashe ayyuka ne lokacin da ya gagara dubi, ya gagara nazari game da ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi. Sai ka ji Allah da su a kanku. Idan har za ku tuna ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da ku su, to ba za ka taɓa zamewa akan hanya ba. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mafi tsada kamar abin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi na Alƙur'ani da sunna, akwai shi? Idan ka duba kima ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka duba kima na saƙon da ya zo da shi daga Allah, ka duba kima na bayani da manzon Allah sallallahu Haka a cikin rayuwa, duk wani ɓangare na rayuwa da za ka ɗaga ido ka duba, abin da zai sa ka kauce a hanya shine ka ga sai ya ce musu, "Fazkuru ala Allahi la'allakum tuflihun." Ku tuna ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kanku, ya ce ta nan ne za ku rabauta. Ashe ana rabautuwa ne ana Ka duba ni'ima ta musulunci, ka duba ni'ima na saƙo da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko, saƙon ya riske ka, ka karɓa, ka yi imani, ka gaskata, kuma kake aiki da shi. Akwai ita rayuwa, hanyar da za ka more ta shine ka dinga kallon goma ta arziki da Allah ya maka. Ka dinga dubi Zuwa ga alkhairai da Allah ya riskar da su. Idan ba don rahama ta Allah. Sai ka ji Annabi Salih alaihi salatu wassalam shi ma na cewa fazkuru ala Allahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Ku tuna ni'imomin da Allah ya muku. Wato jama'a, ka lura duk Allah da bauta, tsayuwa wajen da'a wa shi manzon da ya zo musu da saƙon, sai ya ce musu kuma ku tuna ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kanku. Wannan shi zai daidaita sahu ma kowane musulmi. Udhkuru ni'matallahi alaikum idh anjakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya. Akan shiriya, akan rahama, akan turba, Allah sai ya ambata musu ni'imomi da ya ni'imtar da su shi. Duk lokacin da kaga mutum a lalace, a wargaje, a ya shiga harka na munanan ayyuka, idan shugaba ne, jagora ne, sai ya ɗebi kuɗin talakawansa, ya yi dubi zuwa ga abin da Allah ya mishi? Ba yadda za a yi. Ba zai yiwu miji ko mace ta cutar da mijinta, aikinta cutar da mai gidanta. Da ita yana zaluntar ta ba har sai ya gagara ganin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi. Wato duk lokacin da ka gagara ganin ni'imar mishi, to baya ɗaga ido ya zabce zuwa ga abin da zai zam taɓewa gare shi. ‘Yan uwa masu albarka, kuna fahimta? Ya taɓe, ya kauce, sai Allah ya ce butulci ne. Butulci kam ina ana yin sa ne wa ni'ima. Idan aka ce wane ya yi butulci, to ya yi butulci ne ma wata ni'ima da aka mishi. Uwa masu albarka, shine ni'ima da Allah ya mana na addini, ni'ima da Allah ya mana na sunna. Anna fikum Rasulallah alaihi salatu wassalam. Allah ya ce ku sani a tsakaninku akwai manzon Allah, akwai jagoranku, akwai annabinku, mai gidanku. Ke so ya ce eh a tafi a kansa, la'anittum. Law yuti'ukum fi kasirin min al'amri, haka ne ko? La'anittum, da kun taɓe, da kun halaka. Sai Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaykumul iman. Duniya da abun da ke cikinta wallahi ba za ta iya ba da dama Ka bayar a baka imani. Idan da alfarma ce ba ilaikum al-iman, sai dai Allah ya soyantar muku da imani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wani hadisi yake cewa inna Allah qasama bainakum Allah ya kasafta ɗabi'unku da halayenku kamar yadda ya kasafta muku arziki. Wa inna Allah yu'ti dunya man yuhibbu wa man wala yu'ti al-imana, amma bai ba da imani. Wa fi riwaya wala yu'ti dina illa liman ahabba, amma bai ba da addini sai ma wanda yake son sa. Faman ce walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, Allah sai ya soyantar muku da imani, wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙayatar muku da imanin a zukatanku. Kaga cikin wannan duka babu wani aiki. Fusuqa wal isyan, ya kyamatar muku da kafirci da fasikanci da dukkan dangin sabon Allah. Allah sai ce ulaika humur rashidun, wadda suka yi wannan dacen. Ka dinga kallon addini, aƙidarka, tsayuwa akan addini akan kashashen abu. Wadda bai san ni'imar da Allah ya mishi ba ne, za a kira sallah yana gyara na gata na ni'ima na kiransa da aka yi ya zo ya yi sallah. Inda dukiya take sa ka biya ka yi sallah saboda a baka abin da ake bayarwa in an yi. Jama'a mun fahimta? Saboda haka ka fahimci addini, imani, aƙidarka, tauhidi. Alkhairi ne da dabara da wayo ba zai iya samar maka da shi ba in ba falala da rahamar Allah ba. Idan ana maganin imani, ai ana magana ne na kai tsaye alaƙa ba ka da wata alaƙa ta nesa ko ta kusa da Ubangijinka. Wurare da yawa sai ka ji Allah yana ambaton inna Allah ko wallahu la yuhibbul kafirin, Allah bai son kafirai. Wallahi babu wani abu na tagomashi, babu wani abu na tagomashi a rayuwa da Allah ya mana kamar addini, kamar tsayuwa akan sunna. Tsaya kayi ba, duk abin da kake ganin kamar wahala ne, to na addinin ya fi sauƙi. Shi yasa wani mai hikima yake cewa idan har da wahala a yi faɗi tashi a rayuwa da wahala, ya ce to zaman banza ya fi su wahala.
Ya fi faɗi tashi a rayuwa, domin wahalan da za ka yi wajen faɗi tashin rayuwa, jiki ne zai jijjiga, amma mutuncinka zai tsaro. Duk abin da kake gudu a game da al'amarin addini, baya-baya game da al'amarin addini, to kana kai kanka ne zuwa ga mahalaka. Dukkan wata ni'ima da muka ambata da Allah ya ma bayi, ni'ima ce ta sutura, ni'ima ce ta lafiya, duk abin da za ka ɗaga sunan shi ni'ima, ko menene wannan abun, ni'imar musulunci shine cikamakinsa. Idan matsi an yi ruwan sama, an yi shuka, amfani ya fito, an girbe, an samu alkhairi, ni'ima ba ta cika ba. Allah ya ce kuma sai an tsare addini. Ni'ima ba ta cika ba, har kuma sai an tsare addini. Allah ya ce, na cika muku addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka kyamaci shirka, ka kyamaci kafirci, ka kyamaci dukkan saƙon Allah, ka kyamaci bid'a, ka rayuwa ta addini saboda ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ka ga bawa ya tsayu da shi a rayuwa, makansa yake. Idan ka ga mutum ma'abucin alkhairi ne, wannan alkhairin makansa yake yi wa. Mummunan aikin nan wa kansa yake yi wa. To amma hanya da za ka bi tiryan tiryan, ‘yan uwa masu albarka, shine ka zama kullum cikin Allah ya ma goma ta arziki. Shi yasa waɗanda sai aka zo neman wani abu a ofis ɗin, sai ya sa hannu ya karɓi cin hanci kafin ya yi. Zai karɓi cin hancin ne saboda bai san me Allah ya mishi ba. Na'am. Na'am. Zulƙarnaini sarki ne da Allah ya bashi dama na gudanarwa gabashi da yammacin duniya. Wata rana sai ya fita wani rangadi. Rangadin Allah ce fa'atba'a sababa. Sai suka bi wata hanya. Hatta idza balaga baina saddai. Suna cikin tafiya sai suka isa tsakanin waɗansu Hatta idza balaga bayna saddaini wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Sai suka haɗu da waɗansu mutane a gun, a wajen suke abinda suka sani kansu, yarensu, zancensu. To haka dai aka yi ta yi da kwatance da dukkan misalsalu har suka yi bayani wa Zulƙarnaini na abin da suke ciki. Kalu ya Zulƙarnaini, suka mugun barna a bayan ƙasa, sukan biyo bayan duwatsun nan su shigo su karkashe mana jama'armu, su kwashe mana dukiyarmu, su yi mana ɓarnan abincinmu. Fahal naj'alu laka kharjan, kharjan bi ma'ana ajaran, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Akan ka toshe tsakaninmu da Yajuju da Majuju. Shi mai mulki, su kuma waɗansu ne suka addabe su da kisan kai da ɓarna. Ma haɗa wata dukiya mu baka ba, ala an taj'ala bainana wa bainakum saddan, akan a mana aiki da za a toshe tsakanin mu da su. Kala, sai ya ce musu, ma kuɗinsu ba. Inan ma kabbara kuke musu. Kuɗinsu ba, saboda ya tuna abin da Allah ya mishi. Kala, sai ya ce, ma makkanni fihi rabbi khair, abin da Allah ya bani, ya ban. Wannan ofis ɗin naka ne, wani sai ya jira kafin ya shiga ya ganka, kuma in ya shiga za ka karɓi kuɗi a hannunsa, to baka tuna wannan ofis ɗin da Allah ya baka. Jama'a mun Idan ka ga mutum yana bid'a, wallahi bai kalli sunna ba ne. Wallahi ko a ido aka ajiye bid'a da sunna, sunna ya kamata ka ɗauka. Saboda albarkarta, saboda tsaftanta. Ga Annabi Suleiman ya tura mata takarda, wasiƙa, su zo su musulunta. Sai ta yi shawara da manyan ministocinta da manyan jami'an gwamnatinta. Qalat ilayya kitabun karim, an jefo mini wata leta mai daraja. Innahu min Sulaiman, letar daga Sulaimanu ne. Wa innahu bis wa atuni muslimin. Kar ku mun tsaurin kai, ku zo kawai ku musulunta. Kawai iya abin da ya rubuta. Jama'a mun fahimta? Na Sulaimanu, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Ba zan yanke wani hukunci ba Ba zan zartas da wani hukunci ba hatta muna da ƙarfin makamai, wa ulu ba'sin shadidin, kuma mun iya yaƙi na tashin hankali. Ake ba da umarni, in kin ce mu je mu kamo miki Sulaiman, mu je mu kamo miki shi. Idan kin ce mu je mu kashe shi a inda yake, mu je mu kashe shi. Ta ce musu irin waɗannan masu mulki idan sun shiga alƙarya, fata-fata suke da alƙarya. Wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, kuma sukan mai da masu izzan bayi da abinci a gidansa yana yawo a gari. Allah sai ya ce wa kadhalika yaf'alun, haka ko suke yi. Amma sai ta ce wa inni mursilatun ilaihim biha salun, sai na jira na ga 'yan aike na me da su dawo da shi, an karɓi kuɗi na ko ba a karɓa ba. Wallahi kaga hatta 'yan siyasan wannan abun Bilkis ta fara musu, ta ce ba yaƙar Sulaiman za mu yi ba, ba fada da Sulaiman za mu yi ba. Na jira na ga 'yan aikin da wani sako za su dawo, ya karɓa ko bai karɓa ba. Ka san wannan matan yau inda a ƙasar nan take da ta wahalar da ta ma. Eh. Don a taimake ka ko a ma alkhairi, akwai kyautar da za a baka cin hanci. Jama'a mun fahimta? Suleiman, lokacin da shi jagoran tafiyan ya isa wajen Suleiman da shi da tawagarsa, yana miƙa ma Annabi Suleiman kyauta daga wacce. Khairun mimma atakum, abin da Allah ya ban ya fi alkhairi kan abin da ya baku. Kun san abin da ya sa Annabi Suleiman bai karɓa ba? Jama'a mun fahimta? Idan ka tuna kai kana cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi ba da illa tibai. Yace mishi wallahi yau in Allah zai tada Annabi Musa, ba shi ba Attaura, sai dai ya bi ni, ya bi sunnata, in ji Annabi. Allah ya maka, in ba ka da addini, ni'imarka akwai gibi, ni'imar ba zai zama mafita ba idan duk abin da mutum ya mallaka. Ya yi haka. ‘Yan uwa masu albarka, Zan masu tsayuwa akan gyara in an muku gyara. Ka zan mai sadaukarwa akan addininka. Ka zan mai haƙuri da juriya akan addininka. Ne tsakaninka da Ubangijinka. Tsayuwarka akan addininka kare kanka ne daga azabar Allah. Tsayuwarka akan matuƙar baka tsare ba, baka kiyaye ba, baka lura da ni'imomi da Allah ya maka ba, to ba za ka taɓa tafiya. Manzo fa, manzo. Yanzu mun karanta ayoyin mutane, ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum, ya ayyuhal ladhina amanu zkuru ni'matallahi alaikum. Sai ka ji Allah yana cewa wa isqalallahu ya Isa ibn Maryam zkur ni'imar da na yi wa mahaifiyarka. Jama'a, kuna fahimta? In fa za ka tuna abin da Allah ya ni'imtar da kai da shi, wallahi za ka iya wadatuwa da kowa koma bayan Allah. Wa rafa'na laka zikraka. Ko kafiri ne kace mishi Annabi Muhammadu, bare ce maka wanne ba. To ka tuna abin da na maka. ‘Yan uwa, mu dinga tuna abin da Allah ya mana. Mu dinga tuna abin da Allah ya mana. Yau ne za ka samu Alhaji yana da jari. Wa mutane abin da ba shi suka zo siya ba, amma an mishi wani kwaskwarima. Yanzu Alhaji ya san abin da Allah ya mishi? In ka kai da zaka sauke kwantaina ko kwantainoni, amma ka zalunci wadda zai ɗinka ya sa. Wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Allah a mun inshirahu sadr, a buɗe mun ƙirji, wani alkhairi. Idan Allah ya ma bawa gamdakatar da inshirahu sadr, to ya kasa kayansa ya sayar duniya da lahira. Man yuridillahu komi ba. Annabi Musa sai ya ce, qala rabbi, ya ce, ya Ubangiji, ishrah li sadri, Allah a buɗe mun kirjina, a mun inshirahu sadr, wa yassir li uqdatan min lisani. Yace kuma Allah a warware mini kullin da yake kan harshe na, in ina da manzon Annabi Musa alaihi salatu wasalam yake. Ne wa'azi a fahimta. Waj'al li waziran min ahli, kuma Allah ina so a sa mun mataimaki, waziri a wannan da'awa. Uwansa ya ɗaga ya roki Allah ya zama annabi, aka annabtar da shi. Saboda haka Allah yake ce mishi, wa wahabna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya. Yana daga cikin baiwar da muka ma Annabi Musa.
Zunnura, lokaci ya yi ko? Na? A to, ai lokaci ya yi. Allah ya ce wa wahabna lahu min rahmatina, mun yi baiwa wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam daga rahamar mu, akahu Haruna nabiya, muka ba ma dan uwansa Annabi Harun annabta. Ushdud bihi azri, ya ce kuma Allah ka karfafe ni da shi, ka dunkule ni da shi, mu zama abu guda. Shine a wata sura Allah ke sanashuddu adudaka. Ka shigar da shi cikin al'amari, kar mu tafi da'awan mu je kuma muna saɓani tsakani. Kai nusabbihaka kasira, ya ce Allah na yi wannan roƙo ne domin mu tsarkake ka da yawa, wa nazkuraka kasira. Laka ya Musa, duk abin da ka roƙan nan Allah ya ce an baka Musa. Sai Allah ya ce mishi walaqad mananna alayka marratan ukra. Allah ya ce to akwai ni'imomin ya bashi labarin tun yana jariri, kariyar da Allah ya bashi har tashinsa a gidan Fir'auna da kuma tsaro da Allah ya bashi. Kun ga Allah sai ya ambata ma annabi abin da ya mishi na ni'ima. Duk inda kaga kafan mutum ya zame, duk inda kaga kafan mutum ya zame, wallahi sai ya yi butulci ma abin da Allah ya ma bayi. Wa atakum min kulli ma sa'altumu. Kashi biyu, wallahi duka ba roƙon Allah kai ya baka ba, kawai ka ganka da su. Da ka zan mai ji, addu'a kai aka mai da kai mai ji. Ne saboda su yi godiya ma Allah. Godiya ma Allah shine tsayuwan daka wajen da'a ma Allah subhanahu wata'ala. ‘Yan uwa, ni'imomin da Allah ya mana, za mu yi godiya wa Allah, ba za mu yi butulci ma Allah ba, ba za mu ratse akan hanya ba, za mu samu tabbatuwa akan alkhairi, za mu ribaci rayuwarmu, za mu amfani duniyarmu. Ni ma na ji ka cikewa.
Mutane ba su gaji ba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, muna ƙara yi wa Allah godiya da Allah subhanahu wa ta'ala. Na san jama'a ba su gaji ba, malam bai gaji ba, sai dai na san malam ya kula da cewar mutane suna cikin zafi, suna cikin wani yanayi, shi yasa ya san a gurguje ba tare da bata lokaci ba, zan kira Dr. Abdullahi Muhammad Abdullahi Getso ya zo shi ya mana godiya a A yi addu'a, a kira. Wani ya jefar da ID card ɗinsa, sai ya zo nan ya karɓa ID card ɗinsa. Wani ya jefar da ID card ɗinsa, gashi nan. Abdulmalik Abdullahi.
Alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sa'annan muna godiya ga wannan na wannan gari da suka amsa kira, suka zo suka ji wannan nasihohi masu ratsa jiki. Fatanmu Allah ya bada ikon aiki da su. Allah ya sa wannan matasa namu na sunna ji karatu. Muna fata a sami tarbiyya. Allah ya saka malam alkhairi, Allah ya kai shi gida lafiya. Ɗan uwa duka mun gode, Allah ya saka da alkhairi bisa halarta. ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Zai karɓi wannan.